Ministan tsaro ya ƙaddamar da kwamitin da zai duba kan inganta rayuwar 'yan mazan jiya. Gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki gabarar hana yin tsuguno a filin Allah Ta'ala. Gwamnan jihar Jigawa ya lashe takobin tabbatar da rarraba magunguna a duk lungu da saƙo na jihar. Mai kallo sauraro, barkamu da wannan lokaci na cikakkun labaran NTA Hausa. Sunana Adamu Abdullahi. Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya ƙaddamar da wani kwamiti na mutum 18 da zai duba kan sake fasalin ƙungiyar tsofin sojoji ta ƙasa ta yadda za a inganta walwalar 'yan mazan jiya da kuma damawa da su a halin yanzu, ta yadda za su ba da tasu gudunmuwar wajen inganta harkar tsaro a duk faɗin ƙasa. Ministan ya ƙaddamar da kwamitin ne a shalkwatar ma'aikatar tsaro ta ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja.
Ministan, wanda babban sakatare a ma'aikatan Mr. Richard Pilongo ya wakilta, ya bayyana ƙungiyar tsoffin jami'an tsaron a matsayin wata muhimmiyar cibiya da ke da kyakkyawan tarihi na hidima, sadaukarwa da kishin ƙasa. Ya lura da cewa ƙungiyar tana ci gaba da taka rawa wajen tallafawa tsaron ƙasa da al'amuran tsoffin sojoji. Ya kuma ƙara da cewa ganin yadda yanayin tattalin arziki ke sauyawa, ya zama dole a yi gyaran fuska da sake fasalin ƙungiyar domin ta kasance mai ɗorewa da amfani. Ya bayyana cewa wannan sake fasalin yana cikin babban ƙudurin gwamnati na tabbatar da cewa tsaffin jami'an tsaro waɗanda suka yi wa ƙasa hidima cikin daraja ba a bar su a baya ba. Manufar ita ce ta ba su daman yin rayuwa mai mutunci da kuma amfani bayan sun yi ritaya. Ya bayyana matakin a matsayin wani tsari na musamman da aka yi domin magance matsalolin tsari da na aiki waɗanda suka rage tasirin tsaffin jami'an tsaro a ci gaban ƙasa. Ministan tsaro Janar Christopher Musa ya bayar da shawarar sauya fasalin tsaro, inda ya ce maimakon dogara kacokan a kan har-haren soja kawai, ya kamata a rungumi hanyoyi da suka haɗa da kowa da kowa da kuma ɗorewar tattalin arziki. Ya ƙara da cewa duk da cewa ayyukan soja suna da matuƙar muhimmanci, ba za a samu zaman lafiya mai ɗorewa ba sai an magance matsalolin zamantakewa da na tattalin arziki da ke haifar da rashin tsaro. An zaɓi membobin kwamitin ne daga sashen haɗin gwiwa na ma'aikatar, ƙungiyar tsofaffin sojoji, hukumar leƙen asiri ta ƙasa, rundunar sojin ƙasa, rundunar sojin sama da ta ruwa, tare da wakilai daga ofishin ministan tsaro da kuma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya ce rubun da 'yan siyasa ke yi na yin ƙaura daga jam'iyyun hamayya suna shiga jam'iyyar APC wata 'yar manuniya ce ta nuna haɗin kai da kuma cimma buri guda na ciyar da ƙasar nan gaba. Abdul Muhammad Bawa yana da ƙarshen labari.
Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya karɓi Alhaji Lawali Ɗakin Gari tare da ɗaruruwan magoya bayansa da suka sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Gwamnan ya karɓi masu sauya sheƙar ne a fadar gwamnatin jihar Kebbi a ke birnin Kebbi a wani biki da shugabannin APC da wakilai daga sassa daban-daban na jihar suka halarta. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Idris ya bayyana sauya sheƙar a matsayin sake haɗuwa bisa girmamawa da juna da kuma ƙudurin bai ɗaya na samar da zaman lafiya, tsaro da ci gaba a jihar Kebbi.
Kuma alƙawalin da an ka yi na cewa za a yi tafiya abu guda babu bambanci, hakan mun ka faɗa tun farko. Wanda ya shekara 10 da wanda ya shekara sha wani abu cikin APC da wanda ya shigo yau, in Allah da duk matsayin su.
Tun daga farko, Alhaji Lawali Ɗakin Gari ya ce ya yanke shawarar shiga APC ne da gaskiya bisa tunawa da irin gudunmuwar da tsohon gwamnan jihar Kebbi, Gwamna Sa'idu Ɗakin Gari ya bayar, da kuma salon jagorancin Gwamna Nasir Idris, wanda ya bayyana a matsayin adalci da mai kula da muradun jama'a.
Kuma jam'iyyar APC, kamar da cewa ya faɗa, Jam'iyya ta ce na yi ta, daga cikin ta na fice zuwa wata jam'iyya. Kuma Allah da iko ne, yanzu lokaci ya yi da muka ga ya dace mu dawo don mu ba da goyon baya don a samu haɗin kai, jiha ta ci gaba, a samu security ya inganta a jihar Kebbi.
An kammala taron da addu'o'i domin zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Katsina ta sami kyakkyawan yabo a bisa dalilinta na samar da ruwan sha da kuma makewayi na zamani da ta gina a ƙananan hukumomi 34 na faɗin jihar. Awwal Halliru na ɗauke da cikakken rahoton.
Wannan nasarar ta nuna jajircewar gwamnatin Gwamna Dikko Radda wajen inganta lafiya da martaba da kuma ci gaba mai ɗorewa a jihar Katsina.
Saboda yadda na iske program ɗin da na zo ni a Ruwasa, na gani kamar policy ne aka yi wanda ya kamata a ce dama by 2025 Najeriya duka an daina kashi a ƙasa. Amma cikin Allah, daga Jigawa State sai Kaduna State mu muka achieve. Kuma in ka dubi yawan mutanen da yawan local government din, muka da muke da babban namba 34.
Nasara ta sanya Katsina a cikin manyan jihohi da ke tallafa ma gangami kan tsaftace Najeriya da kuma samun nasarar ƙudurorin samar da ci gaba mai ɗorewa, wato SDG tsari na shida, kan samar da tsabtataccen ruwan sha da kuma tsabtar muhalli. Gwamna Radda ya yaba ma masu ruwa da tsaki, ciki har da hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, da Bankin Duniya da shirin samar da ruwa na Water Aid saboda sadaukarwarsu da tallafin fasaha da suke samarwa. Gwamnan ya umarci 'yan kwangila da ke gudanar da ayyuka da yanzu haka ke gudana su tabbatar da aiwatar da ayyuka masu inganci da kammala su a kan lokaci da kuma bin ka'idoji. Matsayin da jihar Katsina ta samu na ayyana ta jihar da ba a yin bahaya a fili, da ake kira ODF a taƙaice, na da ƙudurin inganta lafiya da haɓaka walwala da kuma zama abin koyi ga sauran jihohi. Awwal Hallaru, labarin NTA.
Al'ummar yankin Adwan da ke garin Kafanchan, babbar shalkwatar karamar hukumar Jama'a a jihar Kaduna, sun sami tagomashin gyaran makarantar firamare ɗaya tilo da ke yankin ƙarƙashin shirin inganta rayuwar mazauna karkara a can jihar Kaduna. Lois Apollo ta rawaito cewa makarantar a halin yanzu an ƙara gina mata sabbin azuzuwan karatu da kuma kayan karatu na zamani.
Wannan shine makarantar firamare na Adwan 5 Kafanchan, wanda kafin yanzu ke da azuzuwa biyu ne kawai. Amma yanzu da ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna na haɓaka yanayin karatu a karkara, makarantar ta samu canji. A yanzu dai block uku ne wadda ke ɗauke da azuzuwa biyu kowanne da ofishi a makarantar, wanda ya ba ɗalibai wurin koyo na musamman. Ga ɗaliban, makarantar yanzu ta zama wurin koyo na zamani.
Daɗi ne ina ji. Mutane da yawa yanzu nan haka, mutane da yawa sun fara zuwa makarantar mu. Kafin ta gane makarantar mu zai cika, kuma za mu dinga jin daɗi. Mun gode.
Mun school din ya yi kyau, kowa yana so ya zo makarantar. Mun gode mai wanda ya yi mana school din, muna ce mashi mun gode.
Wasu membobin al'umma sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna na ganin ta inganta harkar ilimi a firamare.
An yi wahala kafin a samu. To lokacin da muka samu, mun bi hanyoyi muka samu makarantar, to aka bamu, kuma ba mu da wuraren da za mu sa yara. So kawai sai da muka yi amfani da gida dakunan da ba su riga an ba riga an shiga ba da churches, su ne mun tsaya muna class 1 da class 2. Haka mun yi muna neman makarantar inda za mu gina makarantar.
Aka fara aiki har aiki ya kai ya kawo, muga gan wuri ya canza. Da ganin wurin ya canza ma mun gan canzuwan yaranmu, mun san in Allah ya yarda to yaranmu sun tashi.
Sun kuma bayyana yadda suka wahala wurin samun wurin koyar da ɗalibai, inda suka hada da yin amfani har da coci. Ƙarshen rahoton kenan, Lois Apollo, Taskar Labarai.
Kwamishinar harkokin mata ta jihar Gombe, Asma'u Ignatius, ta jagoranci ƙaddamar da shirin yi wa 'yan jam'iyyar APC rajista.
Kamar yadda uwar jam'iyyar ta ƙasa ta ba da umarni. Kwamishinar ta jagoranci rangadin wayar da kan 'yan jam'iyyar ta APC ne a duk lungu da saƙo na mazaɓin da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Shongom da ke jihar Gombe. Abu Ubaida Danjuma yana ɗauke da sauran labarin.
Wannan rangadin wayar da kai ya biyo bayan ƙaddamar da dandalin rajistar mambobi na jam'iyyar APC ta hanyar yanar gizo da Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya a makon da ya gabata ya ƙaddamar bisa umarnin shugabancin jam'iyyar na ƙasa, domin ƙarfafa dimokuraɗiyyar cikin gida ta hanyar amfani da fasaha wajen tantance mambobi. Da take jagorantar wata babbar tawaga da ta haɗa da ɗan majalisar dokokin jihar Gombe, shugabannin yanki-yanki na gundumomi, masu ruwa da tsaki na jam'iyya da shugabannin mata, kwamishinar ta jaddada muhimmancin kai wannan aiki zuwa matakin tushe domin tabbatar da shigar kowa da kowa a kuma sahihanci. Asma'u Iganus ta bayyana cewa shirin na e-registration an ƙirƙiro shi ne domin samar da sahihan kundin bayanan mambobi mai gaskiya da ake da nuna ƙarfin APC a faɗin ƙasa, tare da ƙarfafa mambobi a matakan gunduma da kuma mazaɓu. Ta buƙaci mabiya jam'iyyar APC, musamman mata da matasa, da su fito su shiga aikin rajistar, tana mai bayyana hakan a matsayin muhimmin mataki na sake farfaɗo da jam'iyyar gabanin al'amuran siyasa na gaba a matakin jiha da kuma ƙasa.
Zagayen da muke, muna zagaye ne saboda wannan registration na E. Kun duba, muna tare da shi deputy chairman na local government na Shongom Local Government, Honorable Ambrose Bobi, the two members na House of Assembly, Barrister Gaius Gaji Gold Coast, Barrister Zubairu Ayala. Muna tare da two wanda aka ba su na gefen Pere Shonge da na gefen Shongom, Honorable Kandila and Engineer Ilu Ishaku. Muna tare da APC chairman Baba Jonathan Laula Sara. Muna tare da su Anti Hajiya Maryam, muna tare da su Anti Murna, muna tare da su kansiloli. Mun zagaya, mun fara daga Bo, hakimin Bo, mun je Gundale, mun je Gwandu, je Bangunji, mun je Burak, muna Kushi, yanzu za mu karasa da Filiya don muna da hakimai bakwai.
Kwamishinar ta ƙara da cewa wannan shirin wayar da kai a Shongom ya yi daidai da ƙudurin jam'iyyar APC na ƙasa da zurfafa shigar da jama'a daga tushe da kuma ƙarfafa tsarin jam'iyya duk faɗin ƙasar. Mazauna yankunan da mambobin jam'iyyar a yanki-yanki da kuma mazaɓu da aka ziyarta sun nuna godiyarsu bisa wannan rangadi, tare da alkawarin ba da cikakken haɗin kai domin ganin aikin na registration ya yi nasara yayin da yake ci gaba a jihar Gombe da sauran sassan ƙasa. A yayin rangadin, Asma'u Iganus ta kai ziyara ga hakimai na yanki-yanki da kuma gundumomi. Ƙarshen shi wannan rahoto kenan. Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
To, kafin labarin ya ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawo.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali, musamman mata, na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Madalla.
A ƙoƙarin haɓaka harkar lafiya a jihar Jigawa, Gwamna Umar Namadi ya ƙaddamar da wani katafaren ginin ajiyar kayan magunguna domin rarraba magungunan a duk faɗin jihar ta Jigawa a kodayaushe ba tare da samun wani tsaiko ba. Sani Labaran na ɗauke da cikakken rahoton.
Wannan cibiyar za ta kasance babban ma'ajiyar magunguna domin adanawa da rarraba magunguna zuwa asibitoci da cibiyoyin lafiya a faɗin jihar Jigawa. A baya, jihar Jigawa na dogaro da kayayyakin magunguna daga jihar Sokoto, amma da kafa wannan rumbun ajiya, Jigawa ba za ta sake fuskantar matsalolin katsewar wadatar muhimman magunguna ba. An bayyana cewa wannan rumbun ajiya shi ne na biyu mafi girma a Najeriya wajen adana magunguna, tare da damar yi wa ba jihar Jigawa kaɗai hidima ba, har da jihohin maƙwabta. Jami'in UNICEF na jihar Kano, Dr. Seyon, ya ce aikin yana ɗaya daga cikin haɗin gwiwar UNICEF a Najeriya da gwamnatin tarayya na inganta rumbun ajiya na magunguna a jihohi 21 a faɗin ƙasar nan domin rage ƙarancin magunguna a asibitocin gwamnati, mataki mai matuƙar muhimmanci wajen ƙarfafa tsarin kula da lafiya.
Climate control environment for the storage and distribution of essential medicines and vaccines.
Gwamna Umar Namadi, yayin da yake ƙaddamar da cibiyar, ya ce jihar ta daɗe tana fuskantar ƙalubale wajen samo da adana kayayyakin kiwon lafiya, lamarin da ya shafi ingancin ayyukan kula da lafiya. Ya jaddada cewa kafa wannan rumbun ajiya na magunguna alama ce ta kawo ƙarshen waɗannan matsaloli tare da buɗe sabon babi a harkar kula da lafiya a jihar Jigawa.
Responsive and supportive management system that will significantly improve efficiency and ensure the highest standard of service delivery across the healthcare sector.
Daga bisani, gwamnan tare da Sarkin Dutse da sauran manyan baƙi sun zagaya rumbun ajiyar, inda suka duba kayayyakin zamani da sassan da ke cikinsa. Ana sa ran cewa wannan rumbun ajiya zai inganta samun magunguna masu inganci tare da ƙarfafa tsarin kiwon lafiya a jihar Jigawa da ma yankunan da ke maƙwabta. Ƙarshen rahoton kenan. Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Domin tabbatar da bin ƙa'idojin harkar sufurin jiragen sama tare da zama cikin shiri domin kai ɗauki a lokacin afkuwar haɗarin jirgin sama, hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasa NAMA shirya jihar Sokoto ta gudanar da wani atisaye na kwanaki 2 domin zama cikin shirin ko ta kwana a lokacin afkuwar haɗarin jirgin sama. Atisayen an gudanar da shi ne domin kaifafa basirar ma'aikatan hukumar kan yadda ake kai ɗauki a lokacin afkuwar haɗarin jirgin sama, kamar yadda tsarin yake a duk faɗin duniya. Dawal Salihu da
Atisayen dai na gwaji na jaddada shirin ko ta kwana na jami'an hukumar zirga-zirgar jiragen sama da sauran masu ruwa da tsaki na da manufar ilmantar da su da su san irin shiri da tsarin da ya dace a ɗauka a daidai lokacin da aka samu ibtila'in faɗuwar jirgin sama domin ceto rayuwar al'umma da kuma dukiyoyinsu. Haka zalika, hakan na da manufar haɓaka biyayya ga dokoki da kuma kauce ma halin ko in kula a lokacin faruwar haɗarin jirgi don samar da taimakon gaggawa domin kauce ma salwantar rayuwarsu a sanadiyar ibtila'in na jirgin sama. Mahalarta atisayen dai na hukumar na yankin Sokoto, waɗanda sun dai haɗa ne da waɗanda suka fito daga jihohin Kebbi, Zamfara da kuma jihar Niger. A atisayen dai an ƙarfafa jami'an da masu ruwa da tsaki na buƙatar aiki tare domin samar da muhimmiyar taimakon gaggawa a sha'anin zirga-zirga jiragen sama. Jami'an hukumar a matakin yankin sun yaba ma mahalarta atisayen na nuna ƙwazo da ƙwarewa a daidai lokacin da ake atisayen na gwajin, wanda kuma dama ce ta takan samar da ababen da ya kamata su sani a wajen samar da agajin gaggawa, kasancewar idan har aka samu ibtila'in faduwar jirgin sama, domin ceto rayuwar al'umma.
A nan muke gano cewa mutane muka bi kuma SAS unit, kowa ya sa abin da zai yi, kowa mun ga rawansa, mun ga irin abin da ya yi. To wanda ya daidai mu ce kai daidai, nan kuma ka gyara. Ina ni ya ku to ani wani maka wani kuskure a ce a na ainihin aka samu wannan kuskuren, kuma samu wannan kuskure a wannan gurin a gyara kamar ainihin ya ku.
Idan ya kasance an ga irin wannan, ko da kai manomi ne kana noma, kaga jirgin sama ya faɗo ko kuma yana yin wani abu wanda ba daidai ba, ko hayaƙi ko wani abu, to akwai hanyoyin da za ka sanar da masana don a san hanyar da za a yi a ceci jirgin nan, ko kuma in ma har ya kai ga faɗuwa ne, A ceci waɗanda ke ciki da kuma hana ainihin lalacewa wasu kayayyaki nasu idan Allah ya sa ɗin an.
Bayan kammala wasan zagaye na 18 na gasar Premier na jihar Katsina, ƙungiyar KKT Strikers na ci gaba da zama saman teburin gasar da maki 41, Gawa Professional na matsayi na biyu da maki 39, Enyimba FC na matsayi na uku da maki 33, yayin da Ƙofar Ƙaura United ke matsayi na huɗu da maki 31. A halin yanzu dai Wigan FC, Saulawa Strikers, SSB da Ranchers Bees da ke ƙasan teburin gasar na ƙara fafutukar ƙara ƙwazo domin gujewa ficewa daga gasar. A wasannin zagaye na 23 na gasar ƙwallon ƙafa ƙwararrun Najeriya kuwa, Ikorodu City za ta karɓi bakuncin Shooting Stars, Bendel Insurance za ta kara da Barau FC, Warri Wolves za ta fafata da Remo Stars, yayin da ƙungiyar Kun Khalifat za ta kara da Kwara United. A gasar zakarun nahiyar Turai da zai gudana a daren yau kuwa, ƙungiyar Arsenal za ta karɓi bakuncin Kairat Almaty, Manchester City za ta fafata da ƙungiyar Galatasaray a filin wasanta na Etihad, Liverpool za ta kara da Qarabag a filin wasanta na Anfield, yayin da ƙungiyar Paris Saint-Germain za ta fafata da ƙungiyar Newcastle da ke ƙasar Ingila. A wani ɓangaren wasannin kuwa, Cody Brundage ya bayyana farin cikinsa bayan bajintar da ya nuna a fafatawarsa da ya gudana da Carl Roston ɗan ƙasar Australia a gasar UFC na 325.
Domin jin yadda al'amura ke gudana a duk faɗin duniyan nan, ga Aisha Mai Gari Kana ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare.
Ga labarin ƙasashen ƙetare wanda ni Aisha Mai Garkanna zan gabatar. An ci gaba da samun ambaliyar ruwa a ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon ruwan sama da ake samu kamar da bakin ƙwarya. Wannan da ma wasu labaran za su zo muku daga bakin abokin aiki na Ahmad Kudan.
An ɗora alhakin ambaliyar ruwa mai ban tsoro da ya afku a sassan kudancin Afirka kan matsanancin ruwan sama da sauyin yanayi ke ƙara rura wutarsa. Masana kimiyya sun bayyana cewa wasu yankuna a Afirka ta Kudu da Mozambique sun samu adadin ruwan sama na tsawon shekara guda a cikin kwanaki 10 kacal, lamarin da ya mamaye koguna, hanyoyi da al'ummomi. Ruwan saman da aka yi ba ƙaƙƙautawa a watan Janairu ya mayar da unguwanni zuwa hanyoyin ruwa, sannan ya tilastawa dubunnan mutane barin gidajensu. A Afirka ta Kudu, ambaliyar ruwan ta bi cikin al'ummomi, inda ta lalata gidaje, makarantu da muhimman ababen more rayuwa. Ma'aikatan agajin gaggawa sun gudanar da aikin ceto mutane daga ruwa yayin da hanyoyi suka rushe. A Mozambique kuwa, lamarin ya fi muni: koguna sun tumbatsa tare da nutsar da ɗaukacin ƙauyuka, sannan sun lalata amfanin gona saura makonni kaɗan a girbe su. Matsugunan wucin gadi sun cika maƙil cikin sauri, yayin da iyalai ke gujewa ambaliyar ruwan da ke tashi ba tare da samun isasshen gargaɗi ba. Hukumomin ƙasashen biyu sun fuskanci ƙalubale wajen kai ɗauki, yayin da ambaliyar ruwan ta katse hanyoyi zuwa yankuna masu nisa, wanda hakan ya jinkirta isar agaji. Jami'an lafiya kuma sun yi gargaɗi game da barazanar cututtuka da ke yaɗuwa ta ruwa da kuma ƙarancin abinci bayan bala'in. Yayin da ake ci gaba da aikin share-share, masana yanayi sun ce irin waɗannan abubuwa na ƙara yawaita kuma suna ƙara zama masu haɗari a duk faɗin yankin. Jami'ai sun yi gargaɗin cewa farfaɗowar na iya ɗaukar watanni, har ma da shekaru, yayin da al'ummomi ke sake ginuwa. Yayin da kudancin Afirka ke shirin fuskantar abin da masana kimiyya suka ce zai iya zama sabon yanayi matsananci. An ba da rahoton jin ƙarar harbe-harben bindigogi masu ƙarfi da fashe-fashe a sa'o'in farko na ranar Alhamis kusa da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke Yamai, babban birnin ƙasar Nijar.
A cewar mazauna wata unguwa da ke kusa da filin jirgin saman, harbe-harben sun fara ne jim kaɗan bayan tsakar dare. An samu kwanciyar hankali bayan sa'o'i 2. Ba a riga an tabbatar da abin da ya haddasa harbe-harben ba, kuma ba a san ko an yi asarar rayuka ba. Bidiyo da mazauna yankin suka ɗauka sun nuna wasu haske na tartsatsi a sararin samaniya tare da jin ƙarar fashe-fashe masu ƙarfi, yayin da wasu hotunan suka nuna harsashen wuta mai tsayin mita da dama da kuma motoci da suka ƙone. Filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke babban birnin ƙasar yana ɗauke da sansanin sojin sama, sannan yana da tazarar kusan kilomita 10 daga fadar shugaban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
To ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan. Adamu, gare ka.
Domin jin yadda hasashen yanayi zai kasance a gobe Juma'a 30 ga wata. To da haka muka kawo ƙarshen labaran a yau. Suna na Adamu Abdullahi, kwana lafiya.